Wata rana ta Asabar ce da safe na je karin kumallo. An ga Abida, an ga Abida, ku taya ni murna, ku taya ni murna, an ga Abida. Bayan na sha azaba, an ga Abida. Bayan na sha wuya, an ga Abida. Bayan an kai ni kotu, an ga Abida. An yi mun hukunci za a kai a rataye ni, sai ga Abida. Bayan an zarge ni, an ga Abida. Bayan an jefe ni, an ga Abida. Bayan an guje ni, an ga Abida. Ban taɓa yin murna da farin ciki a raina kamar ranar ganin Abida. Har an manta da ni, an ga Abida. Dangi sun yafe ni, an ga Abida. Bayan an ni, an ga Abida. Ranar na gane mai sona da gaske bayan baba Abida. Ranar nake jira, an ga Abida. Ku bi ni zan daura, an ga Abida. A baya kun haƙura, an ga Abida. A yanzu na shirya zana ba da labarin bayyanar Abida. Ku bi ni zan ɗora labari bayan zuwan mahaifinta. Abida dai diyar gata ce, farko ƙarshe ga iyayenta. Ban san ta ba, ban san wace ce ba, na san ta ne a silar ƙanwata. Da ce ƙanwata ba ta zo ba, sun ban iya sanin sunanta. Ranar ne na fara ganinta, bugu da ƙari na san sunanta. Amma abin da yake ɗauran kai, Abida dai diyar manya ce. Mene haɗinta da ƙanwata har su kai ga sun yi ƙawance? Domin ko alamar tambaya ce, ku bi ni domin na fayyace. Wace ta rasa ranta ko wacce na gani cikin su, wace ce Abida? Wai ashe Abida su biyu ne, dukansu suna da kama guda, bugu da ƙari suna guda. Ba za ka gane sai an jajjada. Ganin ta sanda za a rataye ni, mamaki ya cike bakin cikin idona. A tunani na kuruwar Abida ta fara bayyanar gizo cikin idona. Alkali ya ce a dakata, tunda Abida a yanzu ta bayyana. Ashe a can baya kwai makasudin da Mariya ta ce san babu tantama ni na kashe Abida. Na yi mamaki, yar uwa ta kanwata ta ba da shaidar na kisa ta gazgata. Yana da cin rai jin kai yarda da kai, amma akwai hujjar tambayar da taimun. Wace wannan kamar Abida? Sai ce kure haka kika ga ta zo neman ki ne har ta kai ta rasa ranta. Ta ce da ni ba ta fahimci ba, wai na daina yi mata rufa-rufa. In ni na kashe ta na bayyana, wai ba za ta bar ni ba. A tunanina ta ƙi ni ne, tunanin kowane kisa ne. Ashe babban dalilika ne, baki na take ba. Ita Abida guda da ta zo kotu masoyiyar waƙa ce. Tana yawan jin waƙar M Inuwa a zaune ko kwance. Hakan ya sa ta neman lambar Nura, akan sa ta ɗimauce. Ta shiga Google ta yi searching, aiko sai ga lambata. Saboda dai waƙar Nura M Inuwa cikin takwai lambata. Ta kira ni karan farko, ta ce da ni wane ne? Na ce mata mene ne? Ta ce da ni alheri ne. Sai na ce mata suna na Umar ne. Ta ɗauki wasa nake mata, nai nai ta yarda, amma ku sai ta ƙi yarda. Tana kira na kullum da kullum, bata nuni na gazawa. Ta kira wata ran in ɗauka, wata ran ba ni ɗagawa. Ta kira na ta ƙara ta yi kira, dukansu ba ni kulawa. Sai na ce bari in tashi in yi sallah, na ɗauki da dumata. Minti guda bayan na ta da sallah, kwatsam sai ga kanwata. Tana cikin waya caji ya ƙare, ta zo ta karɓi wayata. Ashe Abida ta yi mun sako, me yasa za ni kashe ta? Mariya ta so ta yi mun bayani, gida aka yi kiranta. Akinta aka yi kafin ta dawo, ranar muka haɗe da Abida. Shi yasa.
Mace da wacce ta zo gona, Abidar da ake nema, babanta chief ɗin sojoji ne, ɗayar ko babanta malam ne. Ina nufin kawar ƙanwata, ƙanwata Mariya tana karatu Zaria, da ita da Abida. Farin ciki nake an ga Abida, sai dariya nake an ga Abida. Addu'a ta sa an ga Abida. Allah majin kai ne, sannan matausayi ne a yanzu ko a da. Kafin a kai ni ko ta yi mun hukunci, waɗansu sun yarda da ni, waɗansu ba sa kallo na da mutunci, suna ta aibata ni. A yanzu Allah ya idar nufinsa, sun gane ban da laifi. Ita Abidar da ta rasa ranta, dama tana da cuta. ‘Yan uwanta sun yi shaida cewa abin da ke damunta asma ce. San ba ta iya jurar iska, bi ma'ana dai ƙura ta kaice. Babanta ya ce ya yafe, ya gamsu cewa ba ni na kashe ta ba. A dole ne mu.